Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV, barkanmu da yau, barkanmu da wannan rana ta Juma'a. A cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna dai shiri ne wanda yake kawo sharhi dangane da damben da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar dai ko da yaushe muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya, kuma ina yi ma kowa barka da Juma'a.
Na'am.
Na'am.
Muna godiya ga ilahirin ɗaukacin al'ummar duniya waɗanda suke kiraye-kiraye da ba mu shawarwari da wani shawara da suke ba mu Muna godiya
Ƙalubale ba. Ina da jira ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, wanda yana ba da gudunmawa ga wannan shirin don ya ga ya tabbata ba kaɗan ba. Zan yi amfani da wannan dama in gode ma wata bai Allah mazauniya ne a Ghana, wanda mace ce ba sai na kama sunanta ba. Alhaji Ali Mai Zinari, Baba Ahmadun Gari Mai Mota, Kebi Kano na musamman, Sa'idu Maiduguri, da dai sauran waɗanda in na ce zan kama suna yanzu ba su da iyaka, don kai ko kai ɓangaren kana sa akwai da yawa yanda dole dole.
Alhaji Mustapha, su Alhaji Sani, duk muna miƙa godiya wurin su. A Shamsu Shagon Niga, yau shirin namu zai duba da wani, ko kuma in ce kiraye-kirayen da mutane suka ta yi daga shekaran jiya jiya zuwa yau ma da safen nan. Mun samu kiraye-kiraye sosai na kwana biyu ba a ga mun yi sharhi ba. Wasu suna ta kiraye-kiraye na cewa ko sai ka huce ne dangane da abin da ya faru da ku na wannan ibtila'i da ya faɗa ma Autan Mamman, inda garkuwan Cindo ya sumar da shi. To mutane ba su ji mun shiri ba tun ran nan. To mutane sun yi ta kiraye-kiraye suna cewa ba su shiga sharhi ba, su shiga sharhi ba. To yanzu dai magana ta rage wurinka.
To, abin da ke faruwa shine, ni yanzu Shamsu Shagon Niga na koma idan an ka bige ɗan Jamus, ba ɗan Jamus an ka bige ba, mu an ka bige.
Na'am. Na'am.
Saboda ka duba tun ranar da daddare, ni ban ma san an ƙara damban ba. A waya kafin mu ma mu tashi wannan gidan nan mai Sokoto, a waya aka turo min. To ko da dai na kawo gida ni dai, masu biyo ni private suna nuno min, suna turo min bidiyo na kisa. Insha Allah ko da zo gida sai 200. Da sai da kai da so ya buga.
Ni ma na samu haka inda mutane suna turo min hotuna bidiyon, ce musu to ai ina tunanin tun kafin ku ga wannan dambe na gan shi. Kuma ni dai ɗan jarida ne. Bai kamata a ce kuna biyo ni kuna turo min waɗannan ba, tunda kilan ma kafin ku gan shi ina tunanin na riga ku ganin shi.
To ni dai ai magana ta yanzu in ce wai ka a turo min ni ban da issue da shi. Kaga ni yanzu in wannan bayanin ma ai kaga bai yiwuwa.
Gaskiya ne.
Tunda dai ko babu komi, kamar kullun mafi yawan lokuta da mutane ke bacci ara kuma yana amfani duk abin da mutum zai ce, misali dan Jamus a bangaranci da sauransu, duka ni na ɗauka. Yawwa, wannan shine. To don haka Zurƙarnaini, abin da mutane ba su fahimta ba nan shine, kamin in je ko ina akwai maganar da ya kamata a ce na yi ta. A guruma da yau akwai wasu 'yan dambe mutum biyu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wani abu na dambe, wanda idan dai har zaka tsaye da kafa ka ce wai amarya zaka yi da su, to in dai ba Alasan ba, ka san me yasa na cire Alasan? Saboda kowa ya buga ya bar shi ne.
Na'am.
Shi yasa kuma bana tunanin nan gaba ma wani yayi ya mai dan ne. In dai zaka tsayar da kafa da su kai ka ce amarya zaka yi da su, to ina kyautata sai ka riga rana faɗuwa.
Na'am.
Wannan 'yan damben ku guda biyu su ne a Garkuwar Cindo, sarkin dambe Garkuwa, sai kuma Shagon Jangu. Wayannan mutane biyu ɗin da ka gana nuna ma, lallai babu shakka duk wanda zai ce zai tsayar da kafa da su yayi dambe, amarya za ku yi ɗauka buga in buga.
Buga in buga.
To bi iznillahi ina gaya ma sai ka riga rana faɗuwa.
In dai ana tare.
In dai ana yin tare ɗin nan, sai ka riga rana faɗuwa.
Na'am.
Abin da yasa na ce haka shine, Tsakanin Garkuwar Cindo da shi dai Shagon Jango, bayan Alasan ɗin nan ba za ka kawo wani ila ka ce ba su buge shi ba. In wannan bai buge shi ba, wannan in Ali ne Garkuwa ya buge shi a misali. In ana dubi ba. Autan Mamman Garkuwa ya buge shi. Ai kullum Shagon Jango ya buge shi. Jiniyo Ramadan Shagon Jango ya buge shi. Bahagon Shagon Shago, Shagon Jango ya buge shi. Sakwara Shagon Jango ya buge shi. To mafi yawa sai dai in waɗanda ma ba su yi dambe da shi ba ne ba. Amma
Shagon Jango ya taɓa buge Bahagon Shagon Shago?
Ah, ina so in ce Abun Inda.
Na'am.
Sorry. Abun Inda. Salisu da kuma Salisu a watan Abun Inda. Dogon Carki.
Su Sakwara.
Su Sakwara.
Kuma duk in ka duba duk tare ɗin ne ake.
Nan Dogon Baura. Aljanin Bahagon Nasarawa. Duk babu wanda Dogon Jango bai bige ba, kuma duka ta wannan amarya ne. Da haka kafin damben nan ni ina da yaƙini duk wanda ya san dambe wanda zai ba Autan Mamman shawara kafin a taka damben nan zai gaya mai banda amarya. Ka sani kuma. Zai gaya mai cewa kakka tsaya ka ce za ka yi amarya da Garkuwar Cindo. Saboda ne? Saboda kai ka riga ka ni dai na san dambe ne. Da haka shawarar da zan baka, kakka ce tsaye da kafa za ku yi kai amarya da shi. Haka zalika duk wanda zai yi da Shagon Jango zan gaya mai kakka tsaya ka ce tare za ka rage da shi. In dai ka san dambe ji kake dan Jamus ne, haka abin ina tunanin abin da za ka yi kenan. To idan dai ba shi Alasan ɗin na gaya ma ba, saboda shi Alasan ina tunanin in ma amarya ce sai ka gaji ka ƙyale shi. Wannan yasa mutane ke dubi kamar na cika yaban shi ko wani abu. A'a, wannan yaron da kuke gani da ka yabe shi da kakka yabe shi, ko wani wanda ba magana ishu din sai na kama sunan shi, an yi fira da shi duk cikin dai bayanai ne. Daga ƙarshe dai duk wasu kauce-kauce, amma dai ya dawo kamar yana bayanin cewa lalle lalle ya yarda da cewa Alasan jarumi ne. To alhamdulillahi ba ni kaɗai nake faɗa ba, shi ya ɗan gurma da zai iya faɗa.
Gaskiya ne.
Dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman dambe ne wanda a ranar da aka yi wannan damben ba zan iya ƙirga ɗan Jamus wanda zan ce ma ya kwana da bakin ciki ba ranar. Idan na ce zan ƙirga ƙarya nake. Ba zan iya ƙirga ma ɗan gurma da ya fara kwana da farin ciki ba shi kuma ranar.
Gaskiya ne.
Jamus rai ya ɓaci, gurmaɗa annashuwa ake. Kamar wani hoto na da na gan aza a intanet. An sa hoto yan gurmaɗa gashin su shagwanni ga ƙasa ana faɗi ina fushi su kuma suna murmushi. To gaskiya akwai an yi wannan abin, amma me Garkuwar Cindo yau zurkan na ne duk wanda Garkuwar Cindo zai bige. Idan ka ce ina mamakin Garkuwar Cindo ya bige wani, bisa kan gaskiya ne zaka ce mai?
A gaskiya wannan bai ma da hankali za ce.
Bai san dambe ba gaba ɗaya.
Bai san dambe ba.
Bai san waye Garkuwar Cindo ba. Shi yasa ya ce haka.
Gaskiya.
Saboda me? Saboda kafin Autan Mamman Garkuwar Cindo babu wanda duk Garkuwar Cindo fa damben da yake yanzu wallahi kai ka san ba neman suna ne ba. Don duk wanda ya kamata a ce Garkuwar Cindo ya bige ya suna ya bige shi.
Ba na neman suna
Ya bige shi. Ya bige Alƙanan Bello. Bahagon 'yan sanda ya bige Ebola, ya bige su dan Alin Bata Isakka, Autan Dan Bunza. To da haka ba na neman suna ne yake ba yanzu. Idan zai ƙara suna yanzu sai dai a ce wallahi ya yi ƙoƙari ya dawo. Shine idan za a ce yau ya zo ya bige Alasan ko a yi kullum ko Jiniyo Ramadan haka. To wannan dole dole za a ce ya dawo, kuma sunan shi zai ƙara ɗaukaka a lokacin cewa duk da ya girme su, amma da ya zo gashi yau ya wani abin a zuwa gani. Damben idan zaka duba zurka ne da aka je aka zo cikin damben aka taka, ko da aka zo inda aka bige shi Autan Mamman, za ka ga cewa ya taɓa Garkuwar Cindo na wurin. Garkuwar Cindo yana layi wanda kamar ɗan jarida da ke ɗauka Musbahu Kano, babban mai gida, ina ji yana ba yake bayanin cewa wallahi ya taɓa garkuwa fa, wallahi ya taɓa garkuwa. Ai sai Garkuwar Cindo ya kawo Autan Mamman yadda sai ya samu Ga hanci.
Ana zuwa tare sai ya same daidai.
Sai Garkuwar Cindo, sai Autan Mamman ya wata mugo faɗuwa mara kyau wacce kusan sai sallar kura.
Sai ya sallah.
Kusan a gaskiya irin wannan faɗuwar ga Autan Mamman, duk wani Jamus da ke duniya ya ce ran shi bai ɓaci ba, ƙarya yake. Saboda Autan Mamman yana daga cikin ɗan damben da ko ka so ko ka ƙi ya share ma hawaye. Sannan a bagurmaɗe dole ya ji daɗi a ce yau an bige Autan Mamman, an san waye Autan Mamman. Autan Mamman Ba shi kashe mutane ba, shi kashe Hayan Tarasa yana magana akan kisan da Autan Mamman ya mai, wanda shi har abada wannan kisan bai mance shi.
Gaskiya ne.
Shagon Aurin Tunga shidda Autan Mamman ya mai. Shi Garkuwar Cindo ɗin nan da ake magana yanzu kaga sun yi dambe. Autan Mamman still fa har yanzu da fansa kura ɗaya. Har yanzu 3-2 suke.
Suna uku da biyu.
Bai rama ba, har yanzu Auta na bin shi kisa ɗaya. Auta ya bige Shagon Aurin Tunga. Ka riga da yanayin dambe yake. To daidai gwargwado idan ka tattaro su, misali ka ce yan Gurma da yau zan zauna ne in yi bayanin waɗanda Auta ya bige. To ai sai ka samu katon littafi.
Na'am.
Kudawa Sha'aban bai fita ba. Autan Kudawa. Kai shagon a Gantsare bai fita ba. Gurma da ne. Autan yan biyar bai fita ba. Dogon Sarka bai hita ba. Dogon Magaji bai hita ba. Garkuwar Cindo din bai hita ba. Ban dambe bai taɓa haɗa shi da Dogo Mai Takwasara ba ko Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Dambe bai taɓa haɗa su ba. Zazu bai fita ba, ya bi Autan Mamman ya bige Zazu. Shi Sha'aban ma ai Autan Mamman shi abin da Autan Mamman ya yi mai. Kai tsaye ni dai in ni ne Sha'aban ma ya ba zan ƙara dambe da Autan Mamman ma ai. Kisa biyar ka jero min kisa uku one time yadda ka san Garko Kurma ya Musa na Sokoto. Kisa uku a jere. Ina dambe da kai ban samu duro ba, dambe uku kisa uku kai min. Zan haƙura bayan kuma akwai biyu can baya. Biyu ko uku baya.
Sai ya je ya gyara gyaran da zai yi ko kuma in training ko in shawarwari za a ba shi gyara.
Ba a kai Mutum yau wato sai da shawara, amma lalle lalle shi abin yana training. Garkuwar Cindo ya zo ya bige irin wannan namiji. Yanzu kai ta ya za a yi ka ce yan Gurma da ba za su ji daɗi ba?
Ba dole su ji daɗi.
Babu yadda za a yi ka ce yan Gurma da ba za, saboda shi Autan Mamman duk wani kisa da kake ganin an yi mai, Autan Mamman daidai gwargwado fa yayi wanda ya fi shi. Autan Mamman ya yi kisan da ya fi wannan muni. Don duk kisan da ake ganin an yi ma Autan Mamman, har na shi Shagon Bahagon Alkawoji, kisan da ya ma Yahayen Tarasa gaba ɗaya gaba ɗaya ya ƙare da shi. Wallahi damben su na ƙarshe, kisan da ya ma Shagon Auren Tunga na ƙarshe, ranar sai da hankali na tashi, sai da tausayin Shagon Auren Tunga ya kama ni, yadda naga kafa fuskan mutum ta shige ƙasa.
Shamsu, lokacin da a Garkuwan Cindo ya buge Autan Mamman ɗin nan, mun ga Garkuwan Cindo yana ta murna sosai, ya nuna farin cikin shi da wannan Shin yana nuna cewa yanzu Garkuwan Cindo yana ya yi gurin kilan ya buge Autan Mamman ne, shi yasa yayi wannan murna sosai?
Sosai. A lalle Autan Mamman yau Garkuwar Cindo ya buge Autan Mamman, dole ya wannan murnar. Garkuwar Cindo yana da tabbaci. Dan men Garkuwar Cindo da ai kullum, idan dai har yadda za a yi shi yake, wanda dama na masu in kafin baka amsar, idan da Autan Mamman damben da yake da Garkuwar Cindo yadda suke dambe da ne da ƙari ba yi amarya ba da Garkuwar Cindo, yana da waya bige Autan Mamman. To shi kowa da inda Allah ya hore mai, shi kuma Garkuwa nan jarumi ne. Lalle in zaka tsaye da kafa ko ɗauko kurhi, Garkuwa zai iya barinka ko kai waye.
Gaskiya.
Wanda daga baya bayan nan dai wanda ya gado shi tas shine kamar yadda na gaya ma ai kullum.
Gaskiya ne.
Don shi alasa shi rodi ne, yadda ka san rodi ne shi. Shi baka cewa ga abin da zai huda shi, ko kankiran ne ka ɗauka ka buga ba za ta shiga ba. To ai kullum shi shine gado.
Kenan shi Alasan shi ne Kalar damben su kala guda da cin dukan da komi da shi Garkuwan Cindo.
Autan Mamman. A'a. Alasan duk kalar damben da za ka yi mai, shi he is welcome, you are welcome. Duk damben da za ka ma Autan Mamman, you are welcome. Ne za ka yi ma Alasan, you are welcome. Amma a yi kullum yadda yake dambe da Garkuwar Cindo, ba wanda ya san me gobe za ta yi. Amma yana da wuya ya iya bige ai kullum. Saboda me? Ai kullum yar ka ga Autan Mamman na yi da mutane da haka yake. Zai sa hannu ne ya danne ka, sannan lokacin zai je kai ma duka. Wanda abin da ya faru kenan nan Sokoto. Kuma a yi kullum shi idan ya dambe da kai yau, maybe yana dan jin tsoro tsoron ka kuma, to da ya ga hanya, to gobe da aka zo lalle lalle ko baka faɗi ba za ka yaba ma ya zaƙinta, wanda an ga haka Sokoto. To Autan Mamman inda a ce irin wancan dambe ya magarkuwar Cindo wanda yake mai a da, kaga dai damben su da kayan ji duk kaga abin da ya faru. Mafi yawa Autan Mamman zai yi baya, Garkuwa shi kuma da man kasan ba tsoro ne da shi ba, zai shigo. Ba da moment ɗin da zai shigo Autan Mamman shi kuma dama Akwai yaushe yana nan inda zai doka ɗin nan nan yake kallo.
Gaskiya ne.
Any slight mistake, buƙatar shi kawai hannun shi ya je ya samu, yana samu, insha Allah za ka ga ƙasa ta raba. Duk kisan da kuma ya yi ma ya bige shi makwa. Exactly irin wannan kisan ne. Kisa uku ɗin da ya ma a shi Autan Mamman, ya yi magarkuwar Cindo. Duk haka ɗin ne. Duk da wannan kalan damben. Amma tun daga ranar da ya canja dambe ya dawo yanzu, Autan Mamman yana tsaya koyi amarya da shi. Shi kuma Garkuwar Cindo rana kakkamanta ya bige shi. Ka fahimci ni tas? To don haka Autan Mamman, saboda Garkuwar Cindo ya bige shi, dole dole ya yi murna saboda ya bige ɗan dambe.
Na fahimta.
Waye isa ya ce hana mai ya murna? Babu, babu. Wanda kaga kamar ni yanzu aka biyo wani ta private ana ta turo min hotuna na an bige shi. To shi dambe da ka gani, akwai wani abu ƙwara biyu da ke akwai wanda a ɗan kwai bambanci ta wannan ɓangaren tsakanin ɗan Gurma da ɗan Jamus.
Na'am.
Ɗan Gurma da idan nashi ya yi, to lalle lalle ba a bacci ranar, ko ina sai ya je. Idan ba kuma nashi ya yi ba, to duk wanda ya bai daidai ba. Idan ka yaba wani wanda ba nashi ba, ka yi ɓangaranci, mina hicci ka yi.
Yanzu
Amma in ka yaba nashi, ko da nashi yana kan kuskure, ka yi daidai.
Ka kawo ni kan ga wata gaba. Akwai 'yan Gurmaɗa waɗanda ke ta kiraye kiraye cewa ba a yi shiri ba a yi shiri.
Eh, suna dinin cewa wai a'a, wai ana tattare da bakin ciki ne.
kuma in an yi Mahi yawancinsu kuma su ne waɗanda idan an yi shiri su ne za su dawo suna comment wanda ba daidai ba.
To ai shine babban nasarar da muka samu.
To ya kamata su ma su gane ya kamata.
Alhamdulillahi. Ai ni gaskiya kamar yadda na gaya ma, kamar yadda kuma ni wallahi ya daina ɓata ma rai, zukan ne kai ma zukan ne.
Ai babu ruwa
Ka daina, ya daina ɓata ma rai daidai da misƙala zarratin.
Ni ai babu ban da hannu cikin wannan.
Ai an yi nasara. Iyaka ne.
Na'am.
Abin da nan kai kana shine a yau akwai dambe biyu da suka faru. Idan da a ce yau Gurmaɗa ne suka ci wayannan damben biyu, la haula wala quwwata illa billah. Alƙanan Bello ya bige Dogon Dogo fayan nan na damben sarauta Kano, damben sarauta.
Gaskiya ne.
Akwai wani dambe da za a ce ya kai girman wannan?
A'a.
To aka zo ba da jama'a ba, Alasan Garkuwar Bagon Shagon 'yan Sanda ya ci damben mota a nan Sokoto, da mota da ba taɓa cin irin ta ba a tarihi.
Gaskiya ne.
Dan yana ne dan Jamus.
Jamus ne.
Kaga Jamus sun zo sun kama 'yan Gurma suna tura musu hotunoni da sauransu. To ka san dokin mai baki ne. To gaskiya ni a kai tsaye wallahi dole dole dan Gurma ya ji daɗi, dole dole dan Gurma ya alfahari. Saboda me? Akan jima bai samu irin wannan nasarar ba, mu especially a yanzu. Sannan kuma Autan Mamman, kamar yadda na ta faɗi, dan dambe ne wanda dole dole idan aka bige shi dole ka zo kai murna. Saboda me? Sannan yan Gurma da yawa ba su san Garkuwar Cindo ba ma. Garkuwar Cindo fa har yau, har gobe, har jibi, Garkuwar Cindo fa ba dan ba lalatacce ne ba yadda mutum ke dibin cewa. Dan haka wanda ya tunanin cewa ai Garkuwar Cindo ya san ya bigewa ne, ba haka ba ne ba. Duk wanda ka je yana ce ma Garkuwar Cindo ya lalace ko ya sanyi, bai san Garkuwar Cindo ba, kawai yana kallon dambe ne. Garkuwar Cindo har gobe ba wanda bai iya bigewa a dambe. Na faɗi wannan daɗa, ka fahimce ni baka fahimce ni ba, amma lalle lalle Garkuwar Cindo har gobe ba wanda bai iya bigewa. Garkuwar Cindo ya karko. Sannan da ka duba ba Allah na ko shaye shaye Garkuwar Cindo ai bai. Sannan kafin ya kawo ga Autan Mamman, akwai wanda Garkuwar Cindo bai bige ba.
Cikin satin nan ma ya buge Dogon Messi.
Ya bugu, ya kisa biyu, yayi manyan kisa biyu a cikin sati ɗaya. Gaba ɗaya Najeriya a cikin wannan lokacin wai wannan abin da ya yi.
Dawo wannan dai kisa biyu yawa Dogon Messi.
To a'a, a cikin sati ɗaya nan ma dai da ya wuce yanzu, waye ya yi abin da ya yi?
Babu shi.
Babu shi. Ka bige Dogon Messi, ka bige Autan Mamman, babu wanda ya abin da Garkuwar Cindo ya yi.
Gaskiya ne.
Don haka ka ce za ka hana ma Garkuwar Cindo wai murna, a'a kai, a'a, baka isa ka hana ma dan Gurma da murna ba, dole ya murna mana. To da aka yi ne? To amma akwai ni abin da ya bani mamaki, foton sai na ga an je ana editing din foton kuma ma har cikin wani gida na ga an yi abin da wani ya turo hoto shan shagari ya kaga abin da mutane da ke murna na ce mai to me za ka yi? Na ce murna suke.
Kai ma in ka ci murna kake. Sai ce mun ai kaza, na ce to kwantar da hankalin ka, san me nake so ya ce da ce mai je ɗauko bidiyon da Autan Mamman ya bige Hayan Talasa ka kalla ka gani. Ni ce Autan Mamman ɗan Jamus ne ko ba dan Jamus kake ba? Ce eh. Na ce ɗauko ka ga kisan da ya ma Hayan Talasa. Ce ɗaya kenan. Ce ɗan Aliyu ɗan Shago, je ka ɗauko kisan da ya ma Garkuwar Cindo ka saka ka gani. Ka je ka ɗauko kisan da Dogon Messi ya ma Garkuwar Cindo ka saka ka gani. Ka je ka ɗauko kisan da a yi kullum sil yawa Garkuwar Cindo, saka ka gani. Ka je ka ɗauko kisan da Dogon Sisko ya yi ma Garkuwar Cindo ka saka ka gani. Ka ɗauko kashe-kashen da shi Autan Mamman ya yi ma Garkuwar Cindo, kisa uku. Wanda ka san dama na ce ma har yanzu da fansa kura, har yanzu 2 da 3 ne ake, har yanzu akwai ɗaya.
Akwai kisan da sun so su yi kamanceceniya da wanda amma dai shi na Autan Mamman ya yi muni.
Kala ɗaya ne. Wanda a posta mutane ai sun gani inda yana nan. Na Autan Mamman ya yi muni saboda shi fuskar shi ta shige ƙasa.
Kuma sai da an ka ɗaga shi.
Kuma sai da aka ɗaga shi.
An daɗe ana
Amma shi Garkuwar Cindo ɗan dambe ne wanda ba ko yaushe ake bige shi a ɗaga shi ba. In banda dai Dogon Messi, wannan damben wanda ni dai a lokacin na ma tunanin lokacin Garkuwar Cindo ne ya riga ya cika. Aka zo shi ma ɗan Aliyu ya mai irin wannan kisa. Wanda shi ma kuma ya yi ma ɗan Aliyu wani mummunan kisa nan Sokoto.
Gaskiya.
In za ka tuna.
A yaya mai.
Mummunan kisa nan Sokoto wanda kisan ba kyau.
Ba kyau, sai da an ka ɗaga shi.
Sai da aka ɗaga shi. Wanda da akwai 'yan Jamus da yawa waɗanda har yau ba su masu su kalli bidiyon.
Ko wannan damben akwai yanzu haka 'yan Jamus waɗanda sun tabbatar min cewa ba za su iya kallon shi ba.
Sosai haka ne. Ai ni waƙa na aza a jiya.
Kawai mutum zai biyo ni ta
Waƙa na aza jiya sai aka tarbiyo ni ana ce min wai ai ba za mu iya kallon damban ba. Ina ce a'a, ba wai damban ne na aza ba, waƙa ce inda wani mawaki ke yi ta kaji kaji. To kaga 'yan Jamus ashe ba su ma buƙatar kallon shi din. To don haka dambe ni ban ga matsalar dambe cike ba.
Amma dai ƙara ma mutum ya kalla don ko ka kalla ko ka kalla dai.
Adda ai dama na gaya ma duk wanda zai so a wa zai iya canja abin da Allah ya yi.
Ta riga ta faru, ba ka
Amma iyaka abin da ke so mutane su sani anan shine a dambe yau dan Jamus wanda ya san me Jamus gangaram, a rana an yi dambe da Dogon Dogo da Alasa Amaraba, ka san da wannan ko? Idan da a ce aka yi ba a yi kisa ba, dambe tashi haka, sai da yamma Bahagon Alka'oje zo ya bige Alasan.
Gaskiya ne.
Ka sa abin da ya sa wannan kisan bai ja bata ma 'yan Jamus rai da yawa ba? Idan da a ce Dogon Dogo ne ya bige Alasan, to da bala'in ya fi yawa, da ran sai ya ɓaci.
Ba gaskiya ne wannan.
Ka fahimci ni da kyau? To don haka shi Autan Mamman zaman shi babba ne. To amma yau idan da ɗan Jamus zai yi tunani, ɗan Jamus yana ɗan dambe uku wayanda tsakanin Garkuwar Cindo da su sai gani sai hangi. Yana da Alasan, yana da Aikullum, yana da Jiniyo Ramadan. Wa'annan suna bibbige mutane yanzu babu ji babu gani. Don Allah ya zo ya ba Garkuwar Cindo shi ma nasara ya bigewa ne. To kai za ka damu saboda Autan Mamman na gaya ma yana daga cikin 'yan damben da fa ake ganin cewa lalle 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 sun yi kowa haɗari a Jamus. Kai ba a Jamus ba, a ko'ina. Amma wa'annan su kuma guda ukun nan, ina tabbatar ma yau duk wani ɗan dambe da ke duniya akwai wanda idan ya kashe sai kowa fijin takaici. In dai ana magana Jamus, bige shi sai ya hima kowa takaici. Wai shi?
A halin yanzu?
Eh.
Alasan.
Alasan Garkuwar Bagon Shagon 'yan Sanda. Rayuwar 'yan Jamus ba ta ɓaci da yawa ba lokacin da Bagon Alka'oji ya bige Alasan. Ka san dalili? Saboda ai Alasan misali shi Bagon Alka'oji hanyar shi ce.
Gaskiya ne.
Daman ba za ka zo cikin fili ka ce kai kullum kai za ka yi ba. Ai ba zai yi ba. Ai idan aka ce kullum aka shigo ni zan bige, a to da wada za su kallo? In na san kullum na shigo gidan dambe bige ne za a ta za yi, kuma kullum in ce sai na shigo, ai ba zai yi ba. Amma yau ni dai abin da nake so, duk wanda ya turo min bidiyo ta ɓangare na a zan cewa da kuma dibin cewa wai na yi ba mu zo muka yi shekara 2 ba, kila muna cikin pressure, to bari yi ma bayani. Ana shi ne kayan murna ka baka da layan murna, ba wanda ya yana kai murna don kayan nasara. Amma lalle lalle ka sani dukkan wani abu da Autan Mamman in Garkuwar Cindo ya ma Autan Mamman, still har yanzu da fansa kura akwai ɗaya kan shi. Sannan duk kisan da kake ganin cewa An yi ma Autan Mamman wannan yana da muni. Akwai wanda shi Garkuwa ɗin an yi mai wanda ya fi shi muni. Ɗan Jamus shi kuma ya sani cewa Autan Mamman mai yi ne. Akwai yaƙini kuma kai ka san ya kai, kuma kowa ya san ya kai, ko gobe za ta haɗa. Akwai yaƙinin shi Autan Mamman sai ya ba da Garkuwar Cindo. Da dambe ne. Za ta iya kuma a Garkuwar Cindo Ya ƙara mai, ya cike mai uku.
Ya ƙara mai. Sai a dawo daidai da daidai.
Sai a dawo daidai da daidai. To ko da yau an bige Autan Mamman fastil ba a wuce mai Autan Mamman ba, daidai da daidai yake.
Gaskiya ne.
To da haka ko gobe da fansa kura, in ji Bahaushe, sai garin da baba awaki. Duk wani kisa da mai muni wanda Autan Mamman yana daga cikin 'yan damben da dole dole idan aka bige su dan Jamus ji ciyayi.
Gaskiya.
Dalili saboda mi? Saboda yana daga cikin 'yan damben da sun fi kowa masoya. Yana cikin 'yan damben da duk wani ɗan Jamus zai zauna ya kalli dambe yana da encouragement a kashi, yana da yaƙini, yana da ƙarfin jiki na cewa eh, lalle lalle ne zai fidda ni kunya. Faɗuwa a dambe zuwa take. Yau gashi Garkuwar Cindo ya bige Autan Mamman. Ai kullum ya bige Garkuwar Cindo. Me matsala a ciki? Yau idan kai wanda ka turo, wanda shi ya turo mashi Shagon ga aiki sako, ni wannan damben nasu gaskiya ni ban ma ga wannan abu da zan zauna in dami kaina ba. Dalili ko shine still har yanzu ana bin Garkuwar Cindo kisa ɗaya. Sannan ko gobe aka raka zai iya ƙara bin Garkuwar Cindo. Sannan a yau mutum ya sani a Jamus ba Garkuwar Cindo ne ba, Autan Mamma ne babban da yau da an bige shi zaka ce an rufe. A abin da nake nema in har abin nan ne yau duk gwanin ka ɗauka shi ka kai Alasan a ce a sa musu turmi shidda za su yi Najeriya Cup. Wani inda muke iya yin turmi shidda da Alasan bayan Shagon Ko Silai? Waye? Zan tambaye ka, waye?
Garkuwan Cindo mana.
Ya turmi shidda da Alasan?
To ai ba su taɓa yin shadda ba yau, amma ina da yaƙinin kila in ansa zai iya zai yi.
Garkuwa ita ta gaskiya, Garkuwa zai iya turmi shidda da shi.
To.
To Garkuwar Cindo, Shagon Ko Silai, bayan sufa babu wanda zuƙa za ka iya kawo. Yau idan kai turmi uku da Alasan, ganin ake kayi ƙoƙari ba, ganin ake kayi ƙoƙari. Da haka yanzu Alasan shine wanda idan aka ce an bige shi an rahe majamus baki.
Gaskiya.
Ba Garko ba Autan Mamman kaɗai ba. Ka san me yasa ban kawo ai kullun ciki ba? Ai kullun yanzu misali shi akwai wa'anda suna bin shi kisa har cikin tsara shi sosai, amma Alasan idan ka ɗauka gaba ɗaya Gurmaɗa kap bige Alasan ɗin da ake a ce lalle lalle naushi ne aka kawo, ba mistake ba, ba ya je wurin hauka ya je faɗi ba. Mutum uku ne. Na farko dai Bahagon Zayanu, na biyu Bahagon Mai Takwasara, na uku kasan waye?
A'a.
Autan Ebiyat.
To kwanan nan Bahagon Ali Kawo ya buge shi.
Wanda aka yi wannan to.
To ai wannan kaga hannu ne, ba wurin bugu ne je.
Lalle lalle hannu ne.
Kaga dole za a sa shi ciki.
Za a sa shi cikin inda adalci za to huɗu huɗu kenan misali ko?
Na'am, gaskiya.
Huɗu. To bayan sufa ba na tunanin, amma fa abin da ke gaya ma magana da ba wanda zai iya turmi shida da Alasan. Idan kana son a tabbatar da jaruntaka, sau da yawa ai kasa akwai wanda ke ɗaukar kuɗi su saka su ce ai kaza. Ni ina buƙatar irin wayannan mutanen, ba wai dole dole sai ka zauna mai gidan dambe ba. Ka ɗauki kuɗi ka saka ma Alasan da duk wanda ake buƙata a Gurmaɗa, a zo a yi turmi shidda sai an faɗi. Bai yiwuwa da ana yin turmi biyu mutum ya kira ya ce hannun shi ya yi tsami kuma hannun shi ya ciwo. Ba wannan ba jaruntaka ce ba. Ina magana ne na cewa a yi ta yi kamar yadda aka yi damben su, a yi ta yi sai wani ya faɗi. Yau idan aka samu wanda za a ce kai zuƙa, ban yadda akwai mai iya turmi ma shidda da Alasan ba, har shi Garkwacin Doni ban yadda ba. Wanda na yadda shine Shagon Kosila, yana ga an yi Garkuwar Cindo shuwali, na san zai iya mahin Shagon Kosila cin duka, amma iskan da ke kaɗawa yanzu nan bai iya turmi shida da Alasan. Na ga sun yi wani bala'i da shi da Alƙanan Bello Wani dambe can inda aka fito. Wanda damben ya ƙi ƙarewa sai da aka dawo ma yamma. Sannan ne Alƙanan Bello Allah ya sa ya bige Garkuwar Cindo. Na Garkuwar Cindo ya kai duk inda ake magana. Amma iskar da ke kaɗawa, ni ina magana cewa idan ai akwai 'yan Gurmaɗa ko wannan kamar wata gasa ce, a samu wanda zai zo ya sa maƙudan kuɗi don Allah da duk wanda yake buƙata cikin Gurmaɗa a bashi su yi turmi shidda da Alhassan.
To Shamsu,
Wanda ina da tabbacin 'yan Jamus are happy with that. 'Yan Gurmaɗa, ni a nan ina taya ku wannan murnar nasara, ina taya ku murna wannan nasarar, ko kuma in ce ban ga laifin ku bar kuma murna. In na ce murna nake, ƙarya nake. Amma me, kun yi winning, Allah ya ba ku sa'a, dole ku ji daɗi. 'Yan Jamus, ku kwantar da hankalin ku kuma duk wani kisa da ake ji cewa an yi ma Autan Mamman ya yi muni, Autan Mamman ya yi ma ɗan Gurma da shi wanda shi kuma ya fi wannan muni. Duk wani wanda ake ji da shi mai cika baki da wani abu, babu wanda Autan Mamman bai ta kansa wuce ba. Da haka 'yan Jamus, dambe ne, faɗuwa in ta zo ɗauka ake. Haɗɗan duna ya faɗi, dun ba zan ce shago ba, shago bai faɗi ba, amma haɗɗan dunawa ya faɗi. Tarihin duniya kaf bayan shago babu wanda bai faɗi ba a dambe. Na haka ni ina ba ɗan Jamus shawara, idan dai har kallon dambe hake na gware, ka kwantar da hankalinka. Duk kisan da za a ma Autan Mamman, Autan Mamman ya yi ma ɗan Gurma da shi wanda ya fi wannan muni. Sannan kuma ka sani ko gobe aka zo aka dawo, ko me zai iya faruwa, za a iya ya ƙara ma garkuwa, garkuwa zai iya bige shi. Sannan kuma kai mai fata alkhairi, duk wanda ke bigewa wata sai an bige shi. Kuma ka sagaran ka cewa fa yau in dai kai dan Jamus ne, ka tabbatar mai kanka da cewa in dai har tabbas tabbas ne yau a zo Alasan kake buƙatar Garkuwar Cindo ya bige ma, sai a samu damben a yi. Yau Alasan shi ne wanda yau in ka bige shi za ka ce ka rufe bakin Jamus. Ka san me yasa na ce ma haka?
Lokaci ya
Ya ka ji. Ka san me yasa na ce ma haka? Ka san me yasa na ce ma haka?
A'a.
Saboda kakkai magana Bahagon Alka Oje, ya bige Autan Mamman, ya bige Alasan, amma akwai wanda bai bige ba cikin wayannan matasan da ke magana.
Gaskiya.
Dan haka ina magana ne ga shi Garkuwar Cindo da ya bige yau da yau. A samu mutum, ai an samu su huɗu, har yanzu ina ganin babu wanda ya jarraba wannan, ba wanda ya kai labari. To wayannan hudun da shi dan litiyarsa, tabbas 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 sai ka bige wannan mutum huɗu sannan ne zaka ce kare Jamus baki. Yan Gurmaɗa, a yi ta murna, an yi nasara. Yan Jamus, a kwantar da hankali, dambe ne, Autan Mamman mai yi ne aka yi ma zai rama.
To masu kallon mu duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau, duba da yau Juma'a. Muna shirye-shirye Za mu je masallaci mu ma mu je mu yo ibada.
Muna muku kowa barka da Juma'a wallahi. Yawwa, mu je mai ibada. Na'am.
Ku biyo mu gobe.
Insha Allahu gobe ranar sati ne, da Allah ku yi haƙuri. Sau da yawa mukan ce za mu samu ku da wuri da wuri da wuri ɗin nan, wani abu ke zuwa yana, amma gobe insha Allahu za mu sa shi da wuri. Abin da yasa insha Allahu zuwa ƙarfe da 12 mun sake shi. Wani ma'aikacin gwamnati, duk wanda ke da dama yana kan kalla wani lokacin. Kani dai ina yi kowa fatan alkhairi. Masu bani shawara ina godiya sosai. Kanawa, ban san me zan ce da Kanawa ba sai ina godiya. Yau ta kai Ghana muna da masu yazu ne masu bibiya wannan shirin, Libya, Niger da sauran wurare. Amma abin da ya saka ji ina ware Kano, saboda mafi yawa ka san nakan gaya ma cewa ni da baka ne bai taba kira na ya mu wani cin mutunci ko ɓacin rai ba. Haka ni da baka ne da kowa ina muku kowa fatan alkhairi.
To ku biyo mu gobe domin ganin sabon shirin da za mu zo muku.